To sai maganar kuma bayan ba mu ci zaɓe ba, me ya faru? Wato mu a fahimtar mu, mutanen nan na farko suna ganin cewa Ganduje ya yi aiki, kuma mutane masu san Ganduje ya yi aiki. Har ta su kansu magoya bayan suna cewa ba shakka wannan gwamnati ta yi aiki. To amma saboda daƙiƙanci, saboda jahilci, saboda rashin hangen nesa, saboda rashin sanin martabar ɗan adam, suka yi ƙuduri duk abin da Ganduje ya yi sai an shafe shi a mai da shi bai yi komai ba. Amma wannan rashin tawakkali ne na zamantakewar al'umma. Sai ake cewa wai ‘ya'yana ne, domin ka san wanda idonsa ya rufe, duk da idon yana nan da gululunsa da komai da komai, amma saboda zuciyarsa wata iri ce, ya zo da wata aƙida ta gilla, sai idonsa sai ya makance. Saboda haka suka zo suka rushe-rushe. Kuma abin da ma ya fi ba da haushi, wai su sun yadda wai rushe-rushen nan wai gyara ne. Yanzu ka talauta mutum amma ka ce gyara ne. An ɗauka muku daidai da daidai. Mu ɗau filin idi, ba ma masallacin idi ake cewa ba, filin idi, amma saboda jahilci wai sai su ce wai masallaci, wai su masu kishin addini ne. Saboda haka yanzu aka gaya wa Ganduje kishin addini, masallatai nawa ya gina a Kano ko ma a Najeriya, har ƙasar Nijar ma mun gina masallatai na kyauta. Filin idi, wai Ka'aba, me ya zagaye Ka'aba ne? Ba kantuna ba? Ka'aba me ya zagaye ta? Ba hotel ba? Kai tsaya ma a yi ta ta ƙare. Cikin hotel ba masallaci? Cikin hotel, hotel fa akwai masallaci. Saboda haka wannan filin idi guri ne wanda ake ƙwace, guri ne wanda suka zagaye wannan guri, unguwanni, su suka kai ƙara da kuka wajen masarauta cewa ana yin ƙwace wannan abu, ya kamata a ƙara security. To amma kaga su irin hangen su kenan. Sannan ita masarauta ita ta rubuta wa gwamnati, inda wani ne wanda yake yana da aƙidar ci gaban al'ummar jihar Kano, kamata ya fito ya ce a'a, ni na rubuta takarda zuwa gwamnatin jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ta yadda mu ba da wannan gurare a yi kantuna wanda bayan shekara 20 ko 25 ne kantunan nan za su koma wajen masarauta. Amma yanzu a ba mutane su yi kantuna su ci riba, bayan shekara 20 ko 25 za su mayan mana, kuma za su ci gaba da su kuma biyan haya. Gwamna ya ba da approval, ya ce a je a yi. Suka sa consultant. Consultant ɗin nan, filayen nan da ya bayar ba sai da su aka yi ba, ana ba da kuɗaɗe ne na sarrafa ƙasa. Kuma consultant ɗin nan shi ke karɓar kuɗaɗen kuɗaɗe, kuma masarauta yake ba. Ba a ba gwamnati ko kwabo a cikin wannan. Saboda haka su kuma suka zo suka gina kantuna masu ƙayatarwa, za ka ɗauka kamar a Dubai kake. Ganin cewa wannan ya zama sabuwar kasuwa, kuma sallah da ake yi, sallar idi, sallar idi sunna ce, kuma ba a daina ba, an ƙayata ta domin an hana matasa su zo su sha ƙwaya a gurin, su zo su yi kashi a gurin, a zo a yi wa mutane ƙwace. Muka zo muka yi titin sama, flyover, domin mu ƙayatar da wannan guri. To yanzu saboda Allah da Annabi sai a ce wai wannan 'ya'yan Ganduje ne? Biliyan 263 da aka yi kiyasi, kaga abubuwa ne guda biyu. Na farko, rumfuna shop ɗin nan, kantinan da aka yi na masu kantuna ne, su suka biya kuɗin suka yi kantinan nan. Na biyu, sun ba da haya, 'yan kasuwa sun zo sun karɓa haya, sun sa kayansu.
Kai inda ba dan daƙiƙanci ba, me zai hana ka sa kwamiti ya bincika? Ai ko ƙara aka kawo maka a shari'a addinin Musulunci, ka saurari ɗaya ɓangaren kafin ka yanke hukunci. Yanzu kwana nawa zai ɗauke su su naɗa kwamiti ya duba filin idin nan me ya faru, a kawo masa rahoto. Inda 'ya'yan Ganduje ne, ai filin, ai rahoton nan zai nuna masa 'ya'yan Ganduje ne. Sannan ya ce to tun da dai ba ma son Ganduje, ba ma son 'ya'yansa, ni kuwa na ɗauka ɗan Kwankwaso ɗana ne, ni ma kamata a ce ɗana ɗan Kwankwaso ne. Wai ina ga muku koma da duk filin idin na 'ya'yana ne, kamata ya yi ai Kwankwaso ya san 'ya'yansa 'ya'yana ne, ni ma 'ya'yana 'ya'yansa ne. Akwai ɗansa da ya zauna a Dubai, billahi lazi kullum na je Dubai sai na sa an kira mun shi, mu zauna da shi mu tattauna, shi ma ya ji ga gwamnan jiharsa wanda ya gaji mahaifinsa ya zo. In za a tambayi wannan yaro zai gaya muku haka. To saboda haka ko ga aka zo aka rushe wannan abu, mutane aka yi musu asara, aka zo wai mai kaya da ɓarawo suna kokowa akan kayan mai kaya. Yanzu wannan wani irin abu ne? Mutane an masu asara, guraren nan gurin nan an lalata shi, amma wai da aƙidar wai addini. Kuma babban abin haushi ne suna ba da dalilin abin da ya sa suka yi wannan, mutane suna gane cewa ƙarya suke, cewa magana da suka faɗa magana banza ce, magana an raina mutane, an raina Kanawa. Wai mu saboda su, saboda kishin addini wai suke so su gyara, wai za su mayar wa wai da gwamnati ƙasarta. To yanzu da Allah da ƙasar ta waye? Ƙasar fa ta masarauta ce, akwai bambancin masarauta da gwamnati? To su ɗauka yanzu sun yi gammo, yanzu da ɗauka su kai wa gwamnati ƙasar ba tana nan ba. To kun ga ɗaya kenan. Na biyu, magana badala. Dan Allah dan annabi, badala mai amfani, amfanin badala sanda aka yi ta shine an yi ta ne saboda yaƙe-yaƙe da ake a tsakanin ƙabilu, a tsakanin jinsi gaban-gaban daban-daban na Najeriya. A da can shekaru kusan 1000 da suka shige aka yi wannan badala don kare gari. Wannan badala saboda lokaci da yawan al'umma da zamani da ci gaba, akwai gidajen talakawa akan badalan nan. Idan da za ka bi ta ka zagaye ta murabba'inta, za ka ga akwai gidajen talakawa a kai saboda akwai buƙata. Shin hedikwata ta Audu Bako nan ƙofar Nasarawa ba kan badala take ba? Gidan Murtala ba kan badala yake ba? Shikenan. Akwai inda university take yanzu, gidan da Abubakar Rimi ya yi na commerce, ba kan badala yake ba?
Yusuf Maitama Sule.
Yusuf Maitama Sule ba kan badala yake ba? Ku bar wannan. Lokacin soja, in ka je Bayero University, main ƙofar da ake shiga babu kantina daga ɓangaren badala? Soja ne ba lokacin Marigayi Wasa, ni ina kwamishina, Marigayi Wasa ne ya bayar. Kwankwaso ƙofar mata, wa ya rushe badala ƙofar Nasarawa? Aka yi kantuna, ga waɗansu ma masu gyaran workshop a nan mashin, wa ya ba da wannan gurin? Ba badala aka rushe ba? Akwai takarda, akwai furci da Ado Bayero ya yi, ya ce da Allah a dinga duban yadda ake rushe badalan nan. A lokacin mu ina deputy gwamna, ai shi ya bayar wannan kantunan daga a ƙofar mata, ai shi ya ba da waɗannan abubuwa. To yanzu ni na je Istanbul, tsohuwar city ce kamar Kano, wani ɓangare na badala kawai aka ɗauka aka kare kamar tarihi, wanda shi ma a ƙofar Nasarawa za ku ga akwai inda aka zo, ko ƙofar Middle, Sabuwar ƙofa, akwai inda gwamnatin tarayya ta zo ta yi ta gyara wannan badala ɗin don a bar wannan tarihi.
Sabuwar ƙofa.
Saboda haka yanzu a ce gwamnatin mu ce kawai ta zo ta yi wannan, kuma ita kanta badala fa jakai ne suke zuwa suka ɗaukar ƙasar suke rushe ta. Yanzu wani mai kanti ne zai bar wani jaki ya zo ya ɗebi ƙasa a bayan kantinsa?
Kuma yara ne suke hawan badala su yi kashi, a zo a ɗau hoto ana tura ƙasashen waje, ga yara suna kashi akan badala. Shi ke kawo cuta, shi ke kawo cholera, shi ke kawo kaza da kaza. Sannan kuma 'yan shan ƙwaya nan suke zuwa su ɓuya. Duk yaron da ya laifi a cikin birni a nan wajen, in aka biyo shi, in ya zo nan gurin ya tsira, domin baka isa ka biyo shi ka yi wani abu a nan ba. Aka zo aka yi kantuna masu tsari, aka yi gidajen mai masu tsari, aka tsaftace wannan wuri. Amma ya ce dan Ganduje ne ya yi. Kuma babban ma abin haushin, wai sai wanda su suka bar a lokacin su wai ba su sa musu X ba, sai wanda Ganduje aka yi a lokacin Ganduje aka yi. Kuma fa wannan fa sai an kai hukumar ba da umarni a gini, ba da ka aka yi ba. Sai mutum ya nema, da ya nema aka ba shi approval, ya je yi gininsa a matsayinsa na ɗan Kano. Wannan ya zo daidai da tsari da muka yi na bunƙasa ciniki a jihar Kano. In kun kula, haba-habar jihar Kano ta ƙaru. In kun kula, mun kawo maganar tsaro, har muna amfani da na'urori. Ba jihar da tafi Kano zaman lafiya a Najeriya kamar jihar mu. Duk yadda ake samun iftila'i na Boko Haram, iftila'i na sace mutane, iftila'i na banditare, wane ne wane ne, kai sarkin fadan Daura ma wata 2 ana neman sa, amma da ya zo Kano muka amfani da na'ura muka kamo, muka fito, muka cece shi daga hannun wanda suka yi sata. Dajin Falgore, daga ofishin muna ganin abin da yake, ko tsuntsu ne ya tashi muna ganin sa daga dajin Falgore. Saboda haka mun bunƙasa harkar ciniki. In ka duba Shahuci, kasuwa ta tashi. Wajen Triumph kasuwa ta tashi. Cikin Kantin Kwari kasuwa ta tashi sosai da sosai. Kano Economic City wanda aka sa sunana, wai sun cire saboda ba su sunan Ganduje, kasuwa ta tashi. Dala Inland Dry Port, 'yan kasuwa mun taimake su, sun yi yanzu in an ɗauko kaya daga Lagos jirgin ƙasa za a aje kaya a nan. Wannan ba bunƙasa ciniki ba ne? Mu tafi wajen Triumph. Filin Triumph ya kashe Triumph. Kun san shi mutum ne mai riko. Lokacin da muka yi primary, ni na ci zaɓen, amma saboda Abubakar Rimi.
A 1999 kenan.
99 ni na ci zaɓen. Ba ni deputy gwamna da yi ƙarya yake, ba ni yi ba, yarjejeniya aka yi. Inda kuna so a buɗe wannan chapter, a yana cewa wani yaransa ne, ai ya bani deputy gwamna, ƙarya yake, bai bani deputy gwamna ba, yarjejeniya aka yi. Akwai Prince Tony Momoh, shi daga PDP shi aka tura, aka ce kada ya dawo Abuja sai an daidaita Kano, saboda a lokacin nan ana da tarihin din da aka yi takara tsakanin NRC da SDP, tsakanin late Engineer Magaji Abdullahi tare da Kabiru Gaya, da aka samu rigima a SDP tsakanin 'yan tabo da 'yan santsi. 'Yan santsi, saboda rikicin ba a warkar da shi ba, suka mara wa NRC. Kabiru Gaya ci zaɓe, Injiniya Magaji Abdullahi ya faɗi. Wannan ciwon bai daɗe ba dimokuraɗiyya ta dawo. Saboda haka 'yan PDP suka ce a'a, idan ba a warkar da wannan rigimar ba, abin da ya faru tsakanin NRC da SDP shi zai faru. Saboda haka kada a baro Kano sai an daidaita wannan. A gaban kwankwason tayi na ce ni ba deputy gwamna nake nema ba, so nake a sake zaɓe. Zan iya tunawa su marigayi Ɗangala suka ce kada ka mai da mu baya, Allah ya ji kansa, kada ka mai da mu baya, ka zauna, in aka sake kai ma ka ci zaɓe, shi ma zai ce bai yadda ba, saboda ku shiga ɗaki ku daidaita. Muka shiga ɗaki, ya ce ka bari in yi gwamna, kai kai mataimakin gwamna, dan Allah dan Annabi. Billahi lazi abin da aka yi kenan. Kuma ya ce da ni in mun fita wajensu kai za ka yi bayani. Na ce na yadda. Muka fito na yi bayani cewa mun shiga mun daidaita, zai yi gwamna, ni zan mataimakin. Aka yi ta tafi. Amma saboda dakikanci ya manta wannan. To saboda wannan yake ganin Abubakar Rimi shi ya Triumph. Kun tuna fa sunan ma gidan talabijin na Abubakar Rimi ya taɓa sokewa.
Saboda haka ya soke Triumph, an daina yin jarida kwata-kwata. Ma'aikatan an mai da su, wasu sun bar aiki, wasu an mai da su wasu ma'aikatan. Sannan muka zai ba Triumph. Na zo na ce wannan aƙida da ta Abubakar Rimi sai mun dawo da ita. Aka dawo da jaridar Triumph, ana buga ta da Ajami, ana buga ta da Hausa, ana buga ta da Turanci. Muka ma ƙara har da kala. Sannan filinta har an ɗauka an ba Open University wani ɓangare. Sauran 'yan ƙwaya ne da mahaukata, amma akwai mahaukata wanda suke zaune a nan gurin, kuma an yi sata nan gurin ake guduwa. Muka sai muka ce ai muna da tsofaffin gine-gine irin wannan, kuma yanzu zamani ya zo na na'ura, kuma kana iya amfani da ƙasa ka ƙara arzikin ƙasa, kana iya amfani da ƙasa ka ƙara arzikin ƙasa. Muka ce to shikenan, a samu 'yan kasuwa wanda suke za su yi sarrafa wannan guri. Triumph mun riga mun dawo da ita, amma tana buƙatar ofis. Triumph tana buƙatar sababbin na'urori, domin wanda ake amfani da su da na farko sun tsufa sun lalace, na biyu ma an daina samfurinsu. Sannan 'yan kasuwa suka zo suka ce to shikenan, mu za mu tattauna da masu canji, kasuwar canji, za mu yi masu sabuwar kasuwa ta canji, za su ɗau waɗannan kantuna idan an gina. Muka ce to shikenan, abin da za a yi, ku ɗau wannan gini ku rusa, don wani dama gini ne ya raga lalace. Sannan ku ba Triumph waɗansu kantuna wanda za su dinga samun kuɗin shiga. Sannan Triumph ku gina masu sabon ofis. Muka tafi can gidajen gwamnati wanda Kwankwaso ya gina, muka aka yi masu gini a nan, kuma aka yi amfani da wasu gidajen aka ƙara wa Triumph. Aka sai sabon injina aka sa. Sannan aka ba su kuma kantuna a wannan gurin, kowace shekara za su samu miliyan 65. Triumph bayan buga jarida suke sayarwa da injina da aka sai musu, za su samu miliyan 65 kowace shekara. Abin da aka ba gwamnati kenan. An ba Triumph, sun zo sun sa hannu sun karɓi wannan kantuna, kuma Triumph ana buga ta a can. Amma an ce wai na Ganduje ne, wai Ganduje ya sai da, wai Ganduje ya sai da Triumph. To ina Ganduje ya sai da Triumph? Ga Triumph ana bugawa ana gani. To kun ga wannan labarinsa kenan. Ba a jawo ciniki ba a nan guri, babbar kasuwa ta taso a wannan guri, ana haba-haba, amma aka zo ana yan iska na ɓallewa, za a zo a rushe wannan guri. Ba don mutane sun taso ba, da yanzu wannan guri ma an riga an rushe shi. Zan tafi wata chapter Daula. Daula hotel ne wanda yake an gina shi tun lokacin Audu Bako. Wannan Daula ita ma barayi ne da masu shan ƙwaya. Ya zo ya ce wai ya yi wai makarantar koyar da aikin hotel. Ka kashe hotel kuma kai makarantar koyar da aikin hotel? Haba, yanzu wannan ba shi ne ba ɗaukani amma kaka taɓa ni. Wannan misali bai zo haka ba, ɗaukani amma kaka taɓa ni. Ka kashe hotel kuma wai za ka yi makarantar wai gudanar da hotel. Wai ya ɗauka ya ba university ta Wudil, ya ba university wai faculty me shi ya san ma ma'anar faculty ne, craft school fa. A da can idan ka gama primary school, masu ƙoƙari ana kai su Federal Government College, mabiyansu ana kai su Provincial Secondary School, mabiyansu da kuma ƙarin shekaru ana kai su Teachers College, na ƙarshensu su ake kaiwa craft school. Kwankwaso craft school aka kai shi bayan ya ƙare kwatan, bayan Wudil craft school, bayan ya ƙare primary school, su ne masu ƙwaƙwalwa ta ƙarshe. To kaje wannan abu ne wanda yake na tarihi, ya riga ya shige. Daula muka ce wannan abun da ya ce ba akwai abin da ake kira sai an aiko daga university, daga hukumar gudanar da university ta ƙasa NUC, sai sun aiko sun duba sun ga kuna da malamai da za su gudanar da wannan course, kuna da yanayi na koyar da wannan course din, duka babu waɗannan. Ai ya ce wai ya riga ya ba wancan kaza da kaza. Ita kanta wannan university din ba a yi ta don wannan ba. Saboda haka ba a kuma komai a ciki, ba komai, ba wata makaranta wai mun kori an makaranta, mun yi wa zai kaza da kaza, mun yi menene menene.
Mun zo mun rusa, mun yi kaza da kaza. Ba haka ba ne. Muka samu kuma shi a nan gurin ya fito ya wa al'ummar Kano rantsuwa cewa ba shi da gidan haya a gurin nan a Daula din. Yana da gida, ni ma ya bani fili, duk kuma shi ya ba su fili a wannan gurin. Nawa da ba na ba ɗana. Gaskiya ne, kuma yana da iko ya haka. Ba ma zarginsa dan ya yi haka, saboda filin Daula yana da yawa a wannan guri. Ya tsaga, ya ba kansa, ya ba mu muma muka karɓa. Abin da kuma daidai yayi, doka ta ba shi dama, an bunƙasa wannan guri. Sannan mu da muka zo muka ce to wannan tsohon gini da barayi da 'yan ƙwaya suke zama a cikinsa, ya kamata mu zo mu yarjejeniya da 'yan kasuwa. Saboda haka 'yan kasuwa muka ce abin da muke so, ku ɗauki wani ɓangare ku gina mana sabuwar Daula wacce hotel na zamani yanzu baya buƙatar wannan makeken fili. Aka zo aka yi Daula mai hawa 5 ne ko hawa 7 ne, har da lift guda 4, da gadaje, da talabijin, da komai da komai, da babban hall na taro fema da tsohuwar Daula. Wannan gini an gama shi, an sa masa kujeru, an sa masa gadaje, an sa masa talabijin da komai da komai. Sannan su kuma 'yan kasuwa nasu ɓangaren za su yi babban wato wajen mall da ake cewa wato babban kanti na zamani. Wannan bai mutane nawa za a ɗauka aiki a wannan wuri? Kuma an zo Kano ana neman hotel mai kyau, ba ga hotel ba. Daula ta dawo, sabuwar Daula, an yi titi har gurin da sauransu. Shikenan ka zo ka ce wai yanzu ka zo na farko abin da 'yan kasuwa suka gina nasu ɓangaren ka zo ka ruguza shi. Wannan na gwamnati ka bari shi ma an sace talabijin ɗin nan, an sace gadajen, an sace duk wasu na'urori da aka sa a wannan guri da tagogi duk an sace. Yanzu an bar ginin. Saboda Allah da Annabi, yanzu ka ce wannan gyara ne, ka ce wai ai makaranta ce, ka ce min yanzu Wudil, filayen da suke a Wudil, Wudil fa tana iyaka da gonaki. In ana son ai makaranta, ai makaranta cikin makaranta mana, ba nan gida ce ba. Ai kaza da kaza, ai mun yi menene. Ya zo ya kori abu nan. Babban ma abin da ya ban haushi, ya zo ya ga shugaban kasa, shugaban kasa ya ce ga abin da mu nan ne ba ce ni ba na son baka amsa, ka tambayi mutanen ku da suke Kano, gaskiya ne abin da yake faɗa. Yayi wa Yarbawa Kano akan irin kirarin da suka ce ba haka ba ne. To magana Triumph kenan.
Wai mai girma gwamna, ba na tare ka ba. Zuwa yaushe al'umma za su sa ran ganin ƙarshen wannan faɗan? Zuwa wani lokaci?
Kuma ba wasu ai suna kallon kamar mai girma gwamna ba
Akwai.
Zuwa yaushe?
Zuwa yaushe?
Na.
Ni na yadda Kwankwaso abokina ne a siyasance, dan uwana ne.
Me yasa ka ce haka?
Wanda ya sa na ce haka, dangantakanmu da shi ta fito da shi, ta fito da ni. Dangantakanmu da shi ta sa ya yi gwamna, ni kuma ta sa na yi deputy gwamna. Kuma wannan ya fito da mu, mun zama shugabanni a Najeriya a wannan jiha tamu. Alaƙa ta da iyayen shi, Allah ya ji kan mahaifinsa, ni masoyin mahaifinsa ne. Da sarautarsu da mahaifinsu ya rasu, an so a ƙwace sarautar, na ce ba za a yiwu ba, dole sarautar nan ta zauna. Ina kanansa dagaci ya zama hakimi, haka ya saba. Kuma har yanzu ina da alaƙa da su, da ƴan uwansa. Ni ɗan uwana ne a siyasance. Saboda haka ni so nake mu daidaita, kuma ƙofa a buɗe take, domin kasancewa mu gabaki ɗaya ya fi yi wa Kano albarka.
Wa mai girma gwamna ya san maganar da ake cewa idan giwaye biyu suna faɗa wai ciyayi ne suke shan wahala. Ka san da haka magoya bayan ku aka ce na ƙasa da kai da shi Kwankwaso da kai na ƙasa ne suke wahala.
Babu lokaci da na gaya muku hanyoyin da na bi domin a shirya, ba shirya ba. A matsayinmu na shugabanni, a matsayinmu na masu ilimi, a matsayinmu na wanda muke mulkin jama'a, ai addinin Musulunci ya ba mu dama cewa daidaitawa tafi, sulhu yafi. Saboda haka ni ina so mai sulhu, amma ba zan so in gayyace shi ya zage ni ba. Kuma in zai dawo jam'iyyar APC, ai kun ga ƙarfinmu ya karu. Amma in zai dawo jam'iyyar APC, kada ya dawo da wato aƙidar ya zo mu ya kore mu daga cikinta ba, sai dai ya dawo da aƙidar mu zo mu zauna.